Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wadda a cikinsa zan yi fassara dangane da mafarki da alwala. Don haka sai ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin samun ilimi dangane da wannan mafarki na alwala da abin da yake nufi ga rayuwar mai mafarki. Don haka idan yau ka ziyarci wannan sashe namu, ka yi mana like da subscribe domin samun ilmomi dangane da mafarkai da wasu sirruka. Ganin kana alwala a mafarki yana nuni da tsarkake zuciya da tuba daga zunubai da kuma komawa ga Allah. Yana iya zama alamar cewa ka shirya barin munanan halaye ko kuma ka ƙudurci aniyar gyara rayuwarka. Don haka, yin alwala a mafarki sau da yawa yana nuna cewa damuwarka, tsoronka ko baƙin cikinka za su tafi. Kamar yadda alwala ke share datti na zahiri, haka take share matsalolin rayuwarka. Mafarkin alwala na iya zama alamar cewa alƙawuranka za su cika ko kuma za ka biya bashin da ke kanka. Haka kuma idan ka yi alwala don yin sallah, wannan yana nuna cewa kana ƙarƙashin kariya ta Ubangiji daga dukkan abin da kake tsoro. Yana ba da tabbacin tsira da kuma kariya daga azaba wadda mai mafarki zai iya samu daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka a wannan ɓangare mafarki da alwala yana iya nufin mutum zai samu shiriya daga dukkan abubuwa da yake aikatawa marasa kyau. Ga mai rashin lafiya, mafarkin alwala yana iya zama alamar samun waraka daga cutar da take damun mai mafarki. Don haka mu lura da wannan. Idan ka kammala alwala a mafarki, wannan yana nuna cikar al'amari da nasara a harkokinka wanda za ka samu. Idan ba ka kammala alwalar ba, wannan na iya nuna cewa akwai wasu matsaloli da ke hana ka cimma burinka ko kuma akwai wani abu da ka kasa kammalawa a rayuwarka. Mafarki da alwala yana nuna yayewa daga matsala ko fita daga ƙunci ga mai mafarki ke ciki. Idan ka kasance kana cikin wani mawuyaci na hali, sai ka riski wannan mafarki ya zo maka, hakan yana nuna maka cewa za ka samu sauƙi daga cikin al'amura. Don haka, mafarki da alwala fassararsa yana dangantuwa da irin halin da mai mafarki ke ciki. Irin ruwa da aka yi alwala da shi a mafarki. Idan ka yi alwala da ruwa mai tsafta a wuri da ya dace, wannan shi ne mafi kyawun fassara kuma yana nuna dukkan abubuwan kirki da muka lissafa a farko. Idan ka yi alwala da ruwa mara tsafta, to wannan na iya zama gargaɗi cewa kana yin wani abu ba daidai ba ko kuma akwai shakka a cikin al'amuranka. Don haka, ku kasance tare da mu domin samun ilmomi dangane da mafarkai. Ku yi subscribe, ku yi like, ku yi sharing zuwa ga inda 'yan uwa da abokan arzuka za su amfana da wannan bayanai.